Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Da farko dai zan so a fara ƙoƙarin karya komai da ke tare da mijin, sannan a ɗaura shi akan magunguna na kariya. Ko da yake magani baya aiki sai mutum ya haɗa da addu'a. Gashi kuma ba mu sanya yake ba wajen kulawa da ibada. Babbar damuwar ma yanzu yanda Hajiya ta ɗauko Aminatu daga gidanta. Kun ga ko ba komai da tana can, komai zai fi zuwar mana da sauƙi. Ko yanzu ba zai gagara ba, don jikata dai na ɗauko kayata kuma ba za ta koma gidan nan ba. Magani kuma tunda dama na yi niyya da zuciya ɗaya, ni da kaina zan kai in damƙa a hannun uwarsa, ita sai ta san yadda za ta bi da shi har ya yi amfani da shi. Saki ne dai sai ya saki takwarata, kar ma kowa ya bani haƙuri. Anti Turai, baki ce komai ba. To me zan ce Jummai, bayan aikin gama ya riga da ya gama? Tunda ta ce sai yayi sakin nan, sai mu yi fatan ita yarinyar Allah ya yi mata canji na alkhairi, shi kuma Allah ya sa iya wahalarsa kenan. Ita kuma matar in dai ya tabbata ita ce ke da hannu, Allah ya shirye ta. Sun tattauna sosai kafin taron ya watse. Salman bai ɗauko sarki sun dawo gida ba sai bayan sallar isha'i. Zuwa lokacin kuma jikin na sarki alhamdulillah sosai ya ji sauƙi, kamar ma ba shine aka kwasa ranga-ranga zuwa asibiti ɗazu ba. Ɗakin da ke sashen Tima na gidansu nan sarki ya shiga sai da ya yi wanka, sannan ya samu damar jero sallolin da ake binsa. Ba ma kowa ne ya san yana gidan ba sai iyakacin 'yan ɗakin su kawai. Sai da uwar gida ta tabbatar da ya ci abincin da ta sa aka kai masa ya kuma huta, sannan ta je ɗakin ta same shi. Bayan sun gaisa ne ta yi masa ya jiki. Ya kuma amsa mata da cewa jiki ya yi sauƙi. Ta miƙo masa takarda da biron da ke riƙe a hannunta. Ɗaure fuska ta yi sosai, kai ka ce a duniya ba ta taɓa sanin yadda ake dariya ba. Sufiyan, sai da ta kira sunansa sau uku yana amsawa da na'am, sannan ta ɗaura da cewa a duniyar nan kana da wata uwa da ta fi ni matsayi a wajenka? Duk da yanda zuciyarsa ke da lugude, bai gaza mata da cewa ba babu Hajiya. Da kyau, kenan ina da ikon da zan sanya ka abu ka yi min kenan. Kina da ikon ki sa ni komai kike so in yi miki shi kai tsaye Hajiya, in dai hakan bai saba wa shari'a ba. Ƙara ɓata rai ta yi sosai alamun babu wasa, sannan ta matsar masa da takardar da biran zuwa gabansa. Gashi nan, so nake yi in ƙara baka umarni kamar yadda na baka lokacin da na so aurenka da 'yar uwarka. Yau ma ni ɗin dai mahaifiyarka. Ina mai baka umarni akan ka rubuta wa Aminatu takardar saki domin yanke alakar auren da na yi silar haɗa shi a tsakaninku. Daga ƙarshe kai kuma ka nuna min ban isa ba. Dalilin hakan ka ajiye 'yar mutane a gidanka tsayin shekaru ba tare da ka tuna haƙƙin auren da ke kanka ba. Don haka yau ne zan sauke nauyin da ka kasa ɗauka. Rubuta mata sakinta yanzun nan ka bani. Ba kuma na son sake ɗaya ko biyu, sake uku reras nake so ka zana min a takardar nan. In ya so gobe sai ka haɗa kayanka ka bayan matar su. Na kuma gode maka sosai, Allah ya saka maka da alkhairi ubana. Ni dai ba zan taɓa yi maka baki ba, sai dai ina son in tuna maka cewa kana da yara mata ga su nan sai TB da B har guda uku. Ina fatan kar zunuban ku kai da uwarsu ya shafi rayuwarsu. Shiru gaba ɗaya sarki yayi ya ɗauke wuta dan bai taɓa hasaso ko tsammanin zuwan wannan ranar ba. Ya ina magana da kai kayi min shiru? Yace dan Allah Hajiya ki haƙuri ki gafarce ni. Insha Allahu na yi miki alƙawarin gyara tsakanina da ita. Kar ki ce na sake ta, ban san da wani ido zan kalli baba malam ba. Don Allah Hajiya ki yi haƙuri ki gafarce ni, na san ni mai laifi ne a gare ku, na kuma cancanci amsar hukunci daga gare ku na abin da na aikata. Amma insha Allahu na muku alƙawarin gyara tsakanina da ita. Zan ci gaba da zaman aure da ita a matsayin cikakkun miji da mata. Ina roƙon alfarmar ku gafarce ni. Kar ku ce za ku shige gaba wajen raba auren nan. Idan hakan ya faru, ban san da wani ido zan kalli baba malam ba wallahi. Katse shi uwar gida ta yi a fusace jin wani sabon salon rainin wayo da yake shirin bijiro mata da shi. In ba rainin wayo ba, da can da ya ajiye diyar mutane a gidan nasa ya kuma wafantar da ita, da wani idon yake kallon iyayen nata? Oke, sai yanzu ne ka tuna da wani idon zaka kalli shi wanda ya baka ita a matsayin matar? Ka dai ji kunya wallahi Sufiyan, ka faɗi ƙasa babu nauyi. A zatona ko da a ce ni ban ci darajar haihuwarka ba, shi malam zai iya cin darajar da Allah ya bashi na zamowa tamkar uba a gare ka, duk da cewa ba shi ne ya haife ka ba. Yarinyar nan kowa ya shaida ƙaunarta da malam ke yi, amma a cikin jerin maneman da suka fito neman aurenta duk ya shallake sauran ya baka ita. Ka san tsayin shekaru nawa muka yi ni da mahaifinka muna ta bibiyarsa akan ya baka aurenta kafin ma ya amince? Na yi zaton cewa ba Aminatu take matsayin yar uwa kuma ƙanwarka ba. Ko da a ce a can gefe na koma na ɗauko maka wata nakasasshiya.
Kai mai tara hannuwa bibbiyo ne ka karɓa ka kuma riƙe ta da amana. Kullum aka yi haihuwa a cikin dangi sai an yi batun Aminatu. Wasu na cewar Allah ne bai kawo haihuwar ba, yayin da wasu suka ta'allaka rashin haihuwar nata da cewa tsarin haihuwa take yi. Surutai babu irin wanda ba a yi a kanta. Tun ana jin kunyar a yi shi a gaban makusantanta, sai gashi ya koma hatta da uwarta mahaifiya bata tsira ba. Ka san menene abin takaicin? Ni ɗin nan da kaina na sha zuwa in je in amso taimakon neman haihuwa in kai wa matarka har gida, wanda ni ana wazatan ko ciwon da kowa ya santa da shi na mara ne yasa dalilin jirkin ta haihuwar nata. Idan na tuna hakan a yanzu har kunyar kaina nake ji yana kama ni. Idan ba ita ɗin ba, wace yarinya ce za ta yarda a zauna a gaban idanta a yada mata maganganu irin wanda ƴan uwanka ke mata akan cewar ta ƙi haihuwa? Amma yarinyar nan da yake ita ce matar rufin asiri, ko sau ɗaya ba ta taɓa tunanin cewar za ta tona abin da ke binne a tsakaninku na tsayin shekaru ba. Ta gwammaci ta yi ta haɗiye komai ita kaɗai. Don haka wallahi tallahi ba zan ƙara yarda in jagoranci cin zaluncin da aka yi mata a baya ba. Domin inda a ce ɗaya daga cikin ƙannenka ne hakan ya sama, na san kai ma ba za ka bari ba. Ba kuma na zo jin ra'ayinka ba ne akan hakan ko kuma ban haƙuri nake buƙata ba. A'a, takarda dai zaka rubuta min yanzun nan, ba sai an kwana gari ya waye ba. In ya so daga gobe kana iya buɗe ƙofa ga masu zuwa maka jaje, domin kai ne ka tafka asara. Ita kan murna ya dace a je a yi mata. Ina mata fatan samun wanda ya fika ko don albarkacin biyayyar da ta daure ta yi wa iyayenta na zama a gidanka tsayin shekaru ba tare ta nuna gazawa ko kuma ta ce za ta buɗe sirrinta ga wani ba. Kai ko ni ba zan maka baki ba, sai dai ka sani ‘yan magana kan ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Duk inda sarki ya so ya kare kansa da son ta fahimce shi, amma sam uwar gida ta rufe ido ta ma hana shi magana. To me zai ce mata bayan ya gama nuna wa duniya cewar ita din bata isa ba, domin ai dan da ka isa da shi ba zai maka haka ba. Saki ɗaya ya zana a takardar saɓanin ukun da ta buƙata. Kwafi biyu ta sa ya rubuta, ta riƙe ɗaya a hannunta, ɗayan kuma ta ce ya riƙe a hannunsa. Gobe idan gari ya waye ya yi sammakon zuwa Tudun Wada ya kai wa Minal ɗin, domin dai tuni ta yi gaba, Allah kuma ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare su. Bata bar ɗakin ba sai da ta ƙara jaddada masa cewar kar ya sake wani ya ji zancen sakin nan har sai bayan ya isarwa da Minal da takardarta. Kuma ko bayan hakan bata yarda idan magana ya tashi iyaye sun ce ya maida ta ya amsa cewar ya mayar da ita ba, gara ya haɗa ya nasa ya nasa ya bar garin a gobe. Wannan daren a wajen sarki da uwar gida kai tsaye za mu iya kiransa da cewa bakin dare, domin dai kaf a tarihin rayuwar ahalinsu ba a taɓa samun ƙaddarar ta gifta na sakin aure ba, tun daga kan mazansu har matansu, domin kowa ya musu shaidar cewa idan sun auro ko sun aurar to fa sai dai mutuwa ta raba. Sai ga yau Allah ya kawo mutuwar auren da ya kasance na dangi ɗaya kuma ahali ɗaya. Auren farko da aka fara haɗawa a cikin dangi shine bai kai ko ina ba har ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So sai uwar gida fa take cikin bakin ciki da bacin rai, domin laifin gaba ɗaya ta ɗauka ta ɗora a kanta, a ganin ta ita ce ta jawo komai, da a ce tun farko bata dage wajen nema wa ɗanta auren Minal ba, da hakan bata faru ba. Ta san yanzu dai a duniya ba ta da mafita, domin yanzu kan makiyanta sun samu sahihiyar damar da za su ci tuwo a kanta. Ganin da ta yi cewa tunani da rashin nutsuwar zuciya ba za su bar ta da samu bacci cikin salama ba, hakan ya sa ta koma cikin makewayi ta yi alwala. Bayan ta fito ta haye kan sallaya ta fara gabatar da nafiloli. Haka ta dinga ibada, idan ta gaji sai ta zauna ta yi karatun Alƙur'ani, shi ma idan ta taɓa kaɗan sai ta ajiye ta ci gaba da sallah. Tana kai wa Allah kukanta ba akan kowa ba kuma sai akan sarki. Roƙo take tana ƙarawa akan Allah ya tsare mata shi akan sharrin dukkan wani abin ki, Allah ya kawo daidaituwa a cikin al'amarinsa. Lallai uwa uwa ce, in ba uwa ba wace ce ɗanta zai ɓata mata rai amma ta koma gaban Ubangiji tana nema masa dacewa. Lallai 'yan magana sun yi gaskiya da suka ce hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke ka jefar. To shi ma gefen sarki hakan ne ta kasance, domin gaba ɗaya zuciyarsa a kuntace take, har ma Allah Allah yake gari ya waye ya tattara nasa ya nasa ya tsallake ya bar garin. Dan wallahi sai yanzu yake jin nauyi da kunyar abin da ya aikata, a ce da girmansa da komai har yarinyar da bata wuce yar cikinsa ba ta fi shi hankali da hangen nesa. Yanzu shi da wani kalma zai yi amfani wajen kare kansa bayan abin da ya aikata? A ce yarinya karama ta iya amsar aurenta kuma ta riƙe shi hannu bibbiyu duk tsayin zamansa da ita. Idan ya ce ga wani abu da ta aikata masa na rashin tarbiyya ya yi ƙarya, ya san sau da yawa yakan ƙirƙiro wani abun don ya ɓata mata rai, amma ko ranta ya ɓaci amma hakan za ta danne. Ba taɓa kai ƙararsa wajen kowa ba akan cewa ya aikata mata ba daidai ba. Haka dai yayi ta sake-sakensa, ba shi ya samu damar rintsawa ba sai gab da asuba. Washe gari daga masallaci sarki ya wuce gidansa, yana zuwa kuwa kayan amfaninsa na yau da kullum ya harhaɗa, yana ɗiba yana kai su cikin motarsa, domin ya san idan ya bar garin nan.
To fa bai san lokacin da zai waiwayo shi ba. Bayan ya gama sai da yayi wanka ya shirya tsaf sannan ya koma gidansu. Sashen Malam Suleiman mahaifinsa ya fara isa. Ya same shi yana shirin karyawa a lokacin, don haka da ya masa tayi bai Musa ba, suka zauna tare suka yi karin gaba ɗaya. Bayan kammala karin nasu ne ya gabatarwa da mahaifin nasa da zancen tafiyar gaggawa ta taso masa a cikin daren jiya zuwa jihar Kalaba. Malam Suleiman bai kawo komai ba domin ba yau ne karan farko da tafiyar gaggawa take kama Sufiyan ɗin ba. Sai dai korafi da yi akan cewa shi da aka sallama daga asibiti a yammacin jiya ina ya ga ƙwarin jikin da zai yi tafiya mai nisa haka. Daga ƙarshe kuma ya yi masa fatan alkhairi da fatan dacewa akan abin da ya sa a gaba. Yanayin addu'ar da yake ta jera wa sarki na sa albarka shi ya sa jikin sarki ya yi sanyi har ya fara tunanin yanzu kuma ya mahaifin nasa zai ji idan zancen sakin aurensu ya bayyana bayan ya wuce. Lallai shi yasa aka ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau da goron dutse ba zai iya hangowa ba. Wato dai bacin ran da zai biyo baya bayan gabatar da sakin shi yasa uwar gida ta ce ya shirya ya bar ganin gaba ɗaya, kuma sai ya ji tausayin iyayen nasa ya kama shi. Daga sashen Malam Suleiman na uwar gida ya wuce, gaisawar kaɗai ta iya amsawa kafin ta jefo masa tambaya da cewa ina fatan can ka nufa daga nan ko? Eh, ya amsa mata a yayin da yaransa suka baibaye shi, kowace na lissafa masa abubuwan da take buƙata. Bai bar gidan nan ba sai da ya sauke musu komai na kayan bukatunsa na yau da kullum. Ya kuma ba Salman sallahun cewar ya je gidansa an jima su kwaso kayan abincin da ke cikin sto saboda kara bari su lalace. Tsabar kunyar da ke ɗawainiya da shi ita ta hana shi shiga gidan malam bayan fitarsa daga gidansu, domin a tsarge yake ƙwarai sai yake jin kamar dukkan wanda ya kalle shi abin da ya aikata yake kallo a tare da shi. Gidan Hajiya ba bakon waje ba ne, duk da cewar ba zuwa yake yi ba, amma ya san ba zai rasa gane gidan ba. Don haka shi kaɗai yi wa kansa jagora zuwa gidan, yana tafe gabansa yana faɗuwa. Don Allah ya sani shi dai tun kafin aurensu a haɗuwarsu na farko da Hajiyar yake jin shakkar matar nan, tun ta gindaya masa sharaɗoɗin zama da jikarta. To gashi kuma yau zai kai wa jikarta ta takardar saki a gidanta. Addu'a yake yi, fata yake yi cewa Allah ya cece shi a ce har ya shiga ya fita a gidan nan ba su haɗu da ita ba. Bayan isarsa unguwar, a ƙofar gidan ya faka motarsa, sannan ya ƙarasa bakin gate ɗin gidan yana yi wa masu gadin gidan sallama. Sun gaisa a mutunce kafin ya sanar masa da cewa wajen Minal ya zo, idan babu damuwa yana buƙatar su kira masa ita. Ɗaya daga cikin su ne ya amsa masa, shi kuma ya nemi kujera a cikin kujerun da ake ƙirƙira don zama a cikin harabar gidan ya zauna. Yana tsumayen ganin wanda zai fito cikin ita ko kakarta. A gefen Minal kuwa tun bayan da Hajiya Jummai ta sallame ta da cewa ta koma ɗaki a jiya, tunda ta haura har safen yau bata yarda ta sako ba. Ba kuma komai take yi a ɗakin ba, kawai dai gaba ɗaya ita ma ba za ta iya cewa ga takamaiman abin da take ji a jikinta ba. Abin da ta sani kawai shine ba ta cikin walwala. Hatta abincin dare da na safiyar yau can ɗakin Lare ta kai ta same ta da shi. Duk abin da take yi tsaf Hajiya take ankare da ita. Sai dai ita ma share ta kawai ta yi, domin dai aiko makiyinka ne ka rabu da shi na rana ɗaya sai ka ji kewarsa, balle kuma mijin aure. Tun jiyan ta je ta amshi magungunan da ke hannun Minal ɗin, ta ware wanda take buƙata ta barwa Minal ɗin sauran bayan ta jaddada mata cewar ta dage ta ci gaba da amfani da su. A daren kuma ta karɓi namba ɗin uwar gida a hannun Minal ɗin, ta kuma kira ta ta shaida mata cewar tana so za ta shigo wajenta da safe, sai dai bata shaida wa uwar gidan abin da zai kawo ta wajenta ba. Sai ma cikin kokonto da ta barta da tunanin cewar za ta biyo bayan takardar sakin ne kamar yadda ta ambata mata a yammacin jiya. Ko da Hajiya ta shirya ficewar ta kawai ta yi da safen ba tare ta bi ta kan Minal ba, wadda ta mai da kanta daddawar ɗaka. Fitar ta kuma sai ya zame masa hannun riga tsakaninta da sarki, domin ita tana barin unguwar shi kuma yana shigowa unguwar. Lare mai gadi ya bawa saƙon cewa Minal na da bako, ita kuma bata tsaya bin diddigi ba ta haura sama ta shaidawa Minal ɗin. Wane ne? Minal ta tambaya. Gaskiya ban sani ba dan ban tambaya ba. Okay, ki je ki ce ina zuwa. Shine amsar da Minal ɗin ta bayar. Ko za a shigo da shi ciki ne Hajiya Karama? Lare ta tambaya. Duk yanda kika yi. Juyawa Lare ta yi ta fito daga ɗakin, duk da ba wai wani farin sani ta yi wa mijin Minal ɗin ba, amma tana ganin sarki jikinta ya bata cewar mijin Minal ɗin ne. Don haka tun kafin ta ƙarasa inda yake ta fara gulmarsa a zuciyarta. Gashi dai namiji cikakke son kowa kin wanda bai samu ba, amma a ce an wanke gangariyar mace kamar Hajiya Karama an kai masa tsayin shekaru ya kasa taɓuka komai, domin dai kowa ya san cewa in dai ba akwai wani abu a ƙasa ba, to fa cikakken namiji kamar shi ba zai zuba ido yana kallon Hajiya Karama ba. Haka Hajiya Jummai ta sake-sake a zuciyarta, da ƙarshe kuma ta ce wannan dai kam aikin asiri ne. Hajiya Karama ta ce a yi maka iso zuwa ciki, ta faɗa bayan ta isa inda yake. Bayan ta ya bi A yayin da take masa jagora har zuwa falon na Hajjaju. A nasa gefen kuwa, duk yanda zuciyarsa ke kaɗawa haka ya cije, ya nemi wajen zama, ita kuma ta wuce kicin ba tare tunanin ya karya a gida ba, ta haɗo wani kayan karin ta kawo masa, wanda hakan ne yayi daidai da sakowar Minal. Bata kula da shi ba har sai ta kawo matattakala na ƙarshe. Can ta tsaya kafin kuma ta yi yunƙurin komawa, a zatanta ko bai ganta ba ne. Ƙaraso mana, ya kike ƙoƙarin juyawa kuma? Wajen ki fa na zo. Tura baki gaba ta yi tana ƙarasawa inda yake cikin ƙunƙuni ta ce, "To kai ba kwance kake a gadon asibiti ba, me kuma ka zo yi nan? Allah ne dai idan zuwa kai ka tafi da ni ba zan bi ka ba. Waye ce miki na zo ne in tafi da ke? To ba ga kanan ba, me ka zo yi to?" Miƙewa yayi daga inda yake zaune ya tarbota, hannunta ya kamo, abin da bai taɓa aikatawa ba tsayin shekarun da suka kwashe a matsayinsu na ma'aurata sai yau. "Sallama na zo na yi miki, tafiya zan yi, kuma ban san tsayin lokacin da zai ɗauke ni ba kafin in dawo. Ko laifi ne dan na zo na yi miki sallama?" Ya ƙarasa faɗa a yayin da ya zaunar da ita a kujerar da ya tashi. Shi ma kuma ya zauna a gefenta. Minal ya kira sunanta. Bata iya amsawa ba illa mai da hankalinta da ta yi kan kayan abincin da Lare ta ajiye masa. "Baka ci komai ba," ta faɗa tana kallonsa. "Yanzu na karya kafin na zo nan, bana tare da yunwa. Hajiya ba ta nan ne?" "Hajiya ta fita ba da jimawa ba." Minal ya ƙara kiran sunanta a karo na biyu. Shi ma ɗin bata iya amsawa ba sai kallo da ta bi shi da shi. Ƙara riƙo hannunta yayi cikin nasa ya ce, "Minal, faɗa min da gaske ne kin fi so mu rabu kowa ya je yayi rayuwarsa? Kar ki ɓoye min ra'ayinki, ki faɗa min kin ji?" Ya faɗa cikin yin ƙasa da muryarsa. "To ni da kai dukkaninmu ba son juna muke yi ba, kuma na sani cewa kai ma auren dole aka yi maka kamar yadda ni ma aka yi min. Amma ni ai ban ce ba na son ki ba, ko kin manta ni da ke dangi ɗaya ne?" "A'a, ni ban manta ba, amma ai matarka ba ta so na." "To amma ai ba ita ke auren ki ba ko ni ne mijinki?" "To ai sai baka nan take zuwa gidan nan ta farfaɗa min maganar banza. Dan dai bana faɗa wa kowa ne shi yasa kai ma baka sani ba. To naji, ina kuma neman afuwarki akan dukkan abin da muka aikata miki ni da ita tun daga ranar da aka ɗaura auren mu zuwa yanzu da muke zaune a nan, ina fatan zaki yafe mana." Shiru ta yi bata amsa masa ba, yace, "Baki ce kin yafe min ba." "To ai ni kai baka yi min laifi da yawa ba." Yace, "To kaɗan ɗin ma da na yi, baki san cewa idan baki yafe min ba Allah yana iya kama ni da haƙƙinki. Shi yasa nake neman yafiyarki. Kin ga tafiya ce a gabana yau, idan baki yafe min ba wani abu ya faru da ni a hanya na mutu, kin ga ai zan mutu ne da haƙƙinki." Rintse hannunsa ta yi sosai ta ce, "A'a, ni dai babu abin da zai same ka, ai ba yau ka fara yin tafiya ba. Kuma ka je ka dawo lafiya ko?" "Eh, amma kuma kin san Allah babu ta inda baya iya yin ikonsa akan bawansa ko? To ni dai ka daina cewa zaka mutu. Na yafe wa kowa, duk wanda ya bata min na yafe masa duniya da lahira, amma ni ma ka yafe min kaji." Ta karasa faɗa tana kallon sa. "Me kika aikata min kike neman yafiya ta kuma?" Dariya ta ɗanyi ƙasa ƙasa tana kau da kanta gefe, da yatsansa babba ya yi amfani wajen karkato da fuskarta zuwa gare shi, ya ce, "Faɗa min mana." Ya faɗa shi ma da ɗan murmushi ya bayyana akan fuskarsa. "To ba ina ta tara kuɗin da zan siya wa baba malam babban fili in gina masa gida ba ne, shi yasa ni kuma nake ta amshe 'yan kuɗaɗe a wajen ku." Ta ƙarasa faɗa tana dukar da kanta cike da kunya, sai kuma ta ƙara shagwabe fuska kamar mai shirin yin kuka ta ce, "To kuma shine kai kake maganar rabuwa tun kuɗin nawa ba su gama cika ba. Kaga ai saura kaɗan in zama cikakkiyar likita, zuwa lokacin su ma kuɗaɗen asusun nawa za su kai in siya wa babana ƙaton fili. Kuma har da ƙatuwar motar hawa nake so in canja, dama na ce sai na fara aiki kafin na fara ginin gidan." Ta ƙarasa cike da muryar kuka. Duk da sarki ya so ya matse wannan karan sai da dariyarsa ta fito fili. "To ai shikenan tunda ma dariya na baka." Yace, "Allah ya baki haƙuri. Yanzu biliyan nawa kika tara? Kin ga ai idan cikon babu yawa ko ni sai in yi kundin bala in cika miki mu siya masa gidan ko? Barbatun fili don hidimar gini yawa gare shi, mota kuma ai dama kayan miji na mata ne, don haka daga yanzu ta tashi a matsayin nawa ta koma motarki. Sai kuma me kike so faɗa min shi ma yanzu nan in cika miki shi." Daɗi ne fa ya kashe mutuniyar, amma dai da yake yanzu ba kamar da ba ne, ta ɗan yi hankali kaɗan, don haka sai ta dake abinta bata wani nuna ɗokinta a fili ba. Yace, "Kin yi shiru, ni dai ka bar kayanka kawai. Kar mutane su ce ka kwashe kuɗinka da mota ka bani." Ta ƙarasa faɗa tana juyar da kanta gefe cike da tsiwa. "Ke ma kin ce kayana, baki san cewa ko gidan nan kika ce kina so zan baki ba? Tab lallai ma, wallahi babu ruwana. Kai baka san yanda har yanzu mutane basu daina surutu akan gidan nan bane?" Ɗaure fuskarsa yayi sosai, ya mika hannu ya ɗauki ruwan da ke ajiye ya sha, sannan ya maida hannunsa guda cikin aljihu, ya zaro envelope guda biyu, ya riƙo hannunta ya damƙa mata, ya ce, "Minal, ina ganin lokaci yayi da ya kamata in barki, ko ke ma Allah zai haɗa ki da wani mijin wanda zai ƙaunace ki yanda ya kamata miji ya ƙaunaci matarsa.
Ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba, na sa ki cikin jerin zawarawa, alhali ke ɗin baki cancanci amsa sunan bazawara ba. Sai dai na san ba kowa za a shaidawa hakan ya yarda ba, kamar yadda ni ma ba zan iya cewa ga takamaiman dalilin da yasa na kasa mai da ke cikakkiyar matar aure ba a tsayin shekarun da muka kwashe da ke. Abin da na yarda da shi kawai shine iyakacin zaman da Allah ya kaddara za mu yi da juna a tare kenan. Ina kuma fatan hakan ba zai sake kullace ni ba, don hakan ne ma yasa na nemi gafarar ki tun da farko. Ina miki fatan alkhairi a rayuwar da zaki yi nan gaba, sannan ina roƙon ki kar rabuwar auren mu ya sa ki ce zaki yanke alakar da ke tsakanin mu. Ki kira ni kai tsaye ko saƙon waya a duk sanda kike buƙatar wani abu, ni kuma zan miki shi kamar yadda na saba a koda yaushe. Zuwa wannan lokacin sosai Minal ta fashe masa da kuka, cikin kukan ne ta furta masa, yanzu shikenan kana nufin saki na zaka yi, ni ma bazawara za a dinga kira na bayan ka san babu wacce aurenta ya taɓa mutuwa a dangina? Ki yi haƙuri ki yafe min. Sai da ya aikin lallashinta sosai kafin ta tsagaita da kukan da take masa. Ta ce, ka ce in tambaye ka dukkan abin da nake so ko? Ya ce, eh na faɗa, kuma ko ba yanzu ba dukkan abin da kike so zan miki shi. Ta ce, komai nake so? Ya ce, ƙwarai kuwa Aminatu. Hannu ta sa ta zaro wayarsa da ke makale a cikin aljihun gaban rigarsa, sai kuma ta miƙa masa. Ta ce, buɗe min ki ɗin. Karɓa yayi ya cire wayar a ki kamar yadda a wayar har ta gama, sannan ta maida masa nasa wayar a inda ta zaro ta, wato cikin aljihunsa. Ƙaramin memo ɗin da ta gani akan stool ɗin da ke gefen kujerar take zaune ta ɗauko nambar waya, sunan mamallakiyar namba ɗin da kuma address ta rubuta, sai da ta nannaɗe takardar kafin ta tura masa a cikin aljihu. Shi dai kallonta kawai yake binta da shi. Na tura maka hotuna a wayarka, ina son duk lokacin da Allah ya sa ka samu lokaci ka buɗe su ka duba kaji don Allah. Ta faɗa hakan tana mai haɗe hannuwanta alamar roƙo. Sunanta da inda zaka same ta duka suna cikin takardar da na saka a cikin aljihunka. Ita ɗin jini na ce, sai dai a shekarun baya can ta taɓa furta cewar kana matuƙar burge ta har ma tana jin za ta iya aurenka kafin alaƙar aure ta ratsa tsakanina da kai. Kullum idan na yi magana da ita sai ta tambaye ni ya kake, kana gari ko baka gari. Duk da a lokacin ta san ba son hirar nake yi ba, saboda ni a lokacin haushin kusancin da ke tsakaninka da Baba Malam nake ji. Gani nake yi kamar kana son ka ƙwace min matsayin da nake da shi a wajensa, domin duk sanda kai min ba daidai ba idan na gaya masa sai ya nemi hanyar da zai kare ka, wai dan duk kar na ga bakinka. Na san saboda ni ne ta cire dukkan abin da take ji a kanka, hakan bai wadatar da ita ba har sai ta nemi afuwa ta bayan auren mu. Tunda na aure ka kuma take tsallake zuwa inda nake in dai an ce mata kana gari. Ba ina nufin dole sai ka so ta ba, ko da kuma ka so ta din ina neman alfarma kar ka shaida mata cewar ina da masaniya akan komai. Don haka na baka dama daga ranar da ka ji a zuciyarka cewa kana son ta, zaka iya rayuwar aure da ita, ka neme ta, kar kuma ka gajiya har sai ka shawo kanta. Ina fatan kuma ba za ka watsa min ƙasa a cikin idona ba. Ni ma kuma ina maka fatan alkhairi da fatan samun nasarar rayuwa. Na gode ƙwarai da kulawa. Tana ƙarasa faɗin hakan ta miƙe ta ce mu je in taka maka zuwa ƙofar gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.